أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga farko dai ni sunana Muhammadu Rabi'u Adam, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na jamhuriyar Nijar, kana kuma shugaban majalisar malamai na 'yan Nijar mazauna Najeriya ga baki ɗaya. Abin da ya sanya kuma na nemi shi wannan ɗan uwa namu, ɗaya daga cikin jagororinmu masu lura da tashar mai albarka ta Al-Irshad, ina son in isar da saƙo ne musamman zuwa ga mu talakawa na jamhuriyar Nijar da kuma 'yan uwanmu da suke nan Najeriya. Najeriya da Nijar abu ɗaya ne. Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ce, yarenmu ɗaya, ko in ce harshenmu guda, sannan uwa uba addininmu na musulunci addininmu guda. Ga ma'amala ta auratayya, ga ta kasuwanci, ga ta maƙwabtaka, ga ta zama tare. Don haka tura mulkin mallaka da na Faranshi da na Ingila sun zo sun raba mu saboda sun kwana da sanin cewa muddin muna tare kanmu zai ƙara haɗuwa, mu ƙara ƙarfi, wanda haka shi ba zai musu daɗi ba. Kuma insha Allahu rabbi ba wanda ya sai ya zo ya raba mu. To akwai maganganun da suke yawo a social media, ko mu ce yanar gizo-gizo, saboda waɗansu maganganu da suke gudana tsakanin shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da kuma mai girma shugaban jamhuriyar tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Wayannan gwamnati da gwamnati ne, su ba za su iya raba mu ba don ba su suka haɗa mu ba. To ina miƙa ainihin nasiha zuwa ga ainihin talakawan wayannan ƙasashe na Nijar da na Najeriya, don Allah, don girman Allah, mu kama bakunanmu. Abin baƙin ciki sai ga waɗansu daga Nijar sun shiga yanar gizo-gizo suna an tayo zagi zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya, Bola Ahmad Tinubu da gwamnatin shi. A samu waɗansu daga nan talakawa su ma suna zagin gwamnatin Abdurrahman Tchiani da shi da gwamnatin shi. To wannan abin ba zai zama mana alkhairi ba. Har ana samu sai ka ji waɗansu daga cikin talakawa 'yan Nijar su ma suna faɗan maganganu wanda ba su dace ba akan shugaban ƙasar Nijar. Kuma ana samu waɗansu talakawa suna faɗan maganganun da ba su dace ba akan shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu. To wannan kuskure ne kuma haɗari ne gare mu talakawa. Direba ne ya ɗauke ka misali, kuna muna matsayin fasinja, mu kaddara ya ɗauke mu daga nan Kano zai kai mu Lagos ko zai kai mu Yamai ko zai kai mu Arlit. To fasinja suna cewa direba Allah ya tsine maka, misali direba Allah sa ka faɗi. To in ya faɗi aka hatsari, ai kaga muna ciki. To da kaga ashe kenan mu namu addu'a ne Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma abin da yake ma ya fi damuna, sai ka taran ma har da mu ƙanana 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 almajirai, mu ma muna sanya bakinmu irin wannan kai, har da waɗansu ma cikin malumma. To malami kuma bai kamata a samu wani malami daga Nijar yana zagin gwamnatin Najeriya ba da 'yan Najeriya. Sannan bai kamata wani da sunan malanta daga Najeriya yana zagin gwamnatin Nijar da kuma al'umman Nijar. Shi malami an san shi da girma da daraja da dattaku. Don menene? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai tsarki da albarka ya ce al'ulama warasatul anbiya. Ai su malamai su ne magadan annabawa. To su kuma annabawa idan da manzannin Allah gaba ɗaya, Allah ƙara musu yarda, idan kuna neman, kana son ka ga bayi masu nagarta, salihan bayu ma'asumai wanda ba sa kuskure, in ka samu annabawan Allah da manzannin Allah ka samu. To idan aka ce ko malami shine mai gadon annabi, Ya kamata maganganu na zamo na dattaku da sanin ya kamata. Bai kamata a ji daga bakin malami da sunan malanta yana faɗan mummunan maganganu, yana zagin gwamnatin Najeriya, ko a samu malami daga nan Najeriya yana zagin gwamnatin Nijar ba. Malami kullum an san shi da faɗan magana wadda ta dace, ta kwantar mu da mutane da hankali, ire-iren wanda suke jahilai ba su gane ba, in sun kama hanya ya yi ƙoƙarin taro su. Don menene? Annabi ya ce su ne masu gadon annabawa. Mu rabu da wanda suke jahilai, wanda ba su san, wanda ba su da addini, a ire-iren wawayen da an Nijar da ma wawayen Najeriya. To su malamanmu kamata ya su riƙa faɗar maganganun da suka dace. Dan waɗansu malamai ina saurare, ina jin maganganunsu ba su yi daidai ba. Malamai nake nihi, waɗansu daga Nijar, waɗansu daga Najeriya. To waɗannan maganganu gaskiya ba su dace ba.
Akramakumullahu, yaya alaƙarka da Nijar da Najeriya, wanda dangantaka kake da ita?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa cikin muƙaddama ta ko kuma a baya, cewa mu Nijar da Najeriya abu guda ne, harshen mu ɗaya, addinin mu ma wanda yake shine ma uwa uba, addinin mu guda. Sannan ga mu'amala ta auratayya, sannan ga ta kasuwanci, sannan ga ta zaman tare. Ni ina abin da sai nace da kai, da haka babu yadda za a yi wani ya zo kai ba ko Fir'auna wanda ya kowa kangarewa cikin bayan Allah da zai dawo daga lahira ya mulki Najeriya ko Nijar, bai isa ya raba mu ba, tunda Allah haɗa mu. Ni ɗin da nake maka magana ni Muhammadu Rabi'u Adamu, ni ma'aifina ne mutumin Nijar, haifaffen Tamaske, ma'aifiyata kuma haifaffe Jahun ce. Da wancan lokaci babanmu yana ba mu tarihi, idan za a zo karatun Ƙur'ani sai a ce karatun Ƙur'ani sai ƙasar gabar. Ina ne ƙasar gabar? Ana nufin Borno. Lokacin ita Borno ta yi fice a arewacin Najeriya wurin karatun Alƙur'ani. To ma'aihinmu ya taho wurin neman karatun Ƙur'ani da Malam Sayyadi da Malam Habu da Alhaji Baji, su dai bakwai suka taho, suna samari da jajayen sawu, iyayensu suka turo su taho ƙasar gabar, ma'ana ƙasar Borno, wurin neman Alƙur'ani. To ma'aifinmu a nan Allah haɗa shi da ma'aifiyata, ya aure ta a wani ƙauye ana kiran shi Sabon Garin Alagarno. Kuma ya taso yana yawan neman karatu a nan, ya haife mu a wani gari ana kiran shi Zindiwa, ƙasar Gudure. Da sani na dai cikin ƙaramar hukumar Uduba ne yanzu, Uduba Local Government. To ni cibiyata ni haifaffen Zindiwa ne, uba na Nijar, uwa ta Najeriya. To ya za ka karaba mu? Kuma aka haihe mu mu biyar, akwai Muhammadu Awwal, akwai Muhammadu Sani, akwai Muhammadu Salisu, sai ni Muhammadu Rabe, akwai ƙanina ko Muhammadu Kamisu. Duk Allah ya karɓi rayukansu, sai ni kaɗai Allah ya tsawaita min rawa nake wannan maganar. To ire-iren mu muna da yawa. Yanzu ya zaka kuma ka ce zaka haɗa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar? Ba za mu rabu ba. Jiya mun taho a hanya, ina gaya ma darakto na, kamin mu ƙaraso bakin iyaka, motoci sun yi niƙi-niƙin kaya za su shiga da su Nijar, waɗansu sun ɗobo daga Nijar za su shigo da shi Najeriya. Ga mutane suna mu'amala, abin ma bai baka sha'awa sai an yi ruwan shuka bakin iyaka, sai ka ga wani ya ɗauko iri da abin shuka ya tsallako, wani baba ne tana Najeriya can zai je shuka na wannan ya tsallaka. Ba za mu rabu ba. Wa'anda adda lokaci ɗan siyasa da yake da tenuwa ga lokacin da zai bar, dan su za mu zo mu ɓata da zumunci mu, bai daidai ba.
Yaya dangantakar 'ya'yanka, iyalinka da
To alhamdulillah, kuma sannan har yanzu ni ɗan nake maka magana, ma ina da mata huɗu, biyu 'yan Najeriya ne ana aka bani su, sannan kuma ina da BNNN Nijar mata. Yanzu haka ‘ya'yana masu rai wanda adadin ina da guda 27, 18 maza, tara mata, guda shida su Allah musu rasuwa, Allah ji kansu. To ka gani yanzu ya za ka haɗa mu yaƙi? Ba zan yi ba. Ba da za a raba Najeriya da Nijar, jini ne da tsoka.
Allah ya saka.
Yau haka ne ko ba haka ba? Don haka kenan in ɗan siyasa sun zo suna son su haɗa mu haɗa, yaran Yahudawa, yaran Turawa, mu yi biris da abin da suke waɗi. Mu haɗa kanmu yadda addinin mu Allah tabaraka ta'ala ce innamal mu'minuna akhwa. Abin sani yan uwa na juna na haƙiƙa su ne mu'minai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.